Zaɓi daga Kano, muhadarar mu ta sauka nan cikin Filato, saboda in muka zo ba mu isa mu ƙididdige adadin jinin da aka zudda a Filato dalilin rikicin addini ko na ƙabila ba. A nan wurin inda za a ce a tashi a yi bayani, wani zai iya ce ma ya rasa uwa, wani zai ce ya rasa uba, wani zai ce ya rasa ɗa, wani zai ce ya rasa aboki. To tambaya shine, daga addini wanda addinin nan Allah shi ke ansa ba mutum ba, me ya kawo wani ya ɗauki abun kashewa ya kashe wani? Addinin nan fa Allah shi ke amsa, shi zai duba ya ce addinin wane ya yi, addinin wane bai yi ba. Allah shi ke ansa. To me dalilin da zaka ɗauko abun kashewa haka kashe wani akan addini? Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Ko dabbobi yanzu, kana da awaki ko tumaki ko aladu, baka cewa to a kawo mai gadi saboda kar su kashe kansu, suna zama lafiya. Ba wani dabba da zai zo ya kashe wannan a ce wai kana da tumaki, in ka rufe su in sun kai 10, za ka zo da safe ka buɗe su ka tadda suna nan, ba su kashe junansu ba. To ya mu kuma mutane da muke da hankali shine za a ce duk kuɗin ƙasar mu sai an ɗauka an cusa cikin tsaro? Wai me ake nema? Wai so ake mu zauna lafiya. Mu kuma mutane ne, muna da hankali. Ya kamata ya zama mu ne za mu yi wa kanmu faɗa. Kuma a lokacin da aka ce babu zaman lafiya, ana aje kowane tunani ne kawai a dawo kan yaya za a yi a zauna lafiya. Idan yanzu kuka zaɓa a siyasa, kuka ce wane kuka zaɓa, in ya zo ya kawo muku zaman lafiya, gani za ku yi ya gama komai, kuma hakan ne ya gama komai. Amma tambayan shi ne, shin zaman lafiya ai shi ne farko, sannan a samo maganin ci gaba. Dan ka zauna lafiya zai zama ka tsaya ne, in ka duba baka da hanya, baka da kwalta, baka da wani technology, kullum sai dai ka tashi lafiya. To amma ko ai muna so mu riƙa ci gaba. Ya aka yi ƙasashen duniya suka tsere mana? Sun tsere mana ba da zaman lafiya kaɗai ba, da samun ci gaba. To shi kuma ci gaban bai samuwa sai in akwai zaman lafiya. التأمل في ماضينا السلمي فلنقول ya kamata mu koma akan shekaru 70s ko 80s da suka wuce, mu ga cewa wani irin zama muke yi a ƙasar nan. Muna zaune, Kirista da Musulmi suna zaune lafiya, mu kwana tare, mu tashi tare, mu ci abinci tare. To, ranar Juma'a Musulmi ya tafi sallan Juma'a shi, ranar kuma Lahadi Kirista ya tafi Kiristanci shi ya je ya dawo. In an haɗu a zo kuma a yi hulɗar arziki. To ya za mu yi mu ce wai ba za mu iya dawo da wannan ba? Wanda suka buɗo mana fitina, suka kawo mana rashin zaman lafiya, to mu kuma yanzu mun buɗo zaman lafiya. Yanda suka kawo fitina, mu kuma mun kawo salama. Kuma salaman nan kuma ita ce za ta yi rinjaye akan kowa.
Gaskiya ne.
Akwai abin da nake so in gaya muku. Wani gyara nake so in yi mana mu Musulmi, kuma Kirista in maku wannan gyaran. Na ɗaya shine, idan Musulmi ya zo ya yi laifi, kila ya kalli Kirista ya ce kafirai kaza kaza, kar ku ɗauka ya faɗa ne wai duka Musulmi sun yarda, ba haka ba. Ba da yawun duka Musulmi ne aka faɗa ba. Abin da nake so mu gano shine, a nan wurin muna tare da Musulmi ɓangarori daban-daban. Nan ga ɓangaren Tijjaniya, muna tare da su. A cikin Musulunci akwai ɓangare wanda sunansu Tijjaniya, akwai kuma wani part da ake kira Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. Duka muna tare da su. Sun yarda cewa dukkan Kiristocin Najeriya mu yi zaman lafiya da su, ba ruwansu da fitina. Akwai ɓangare guda ɗaya wanda su sun sa ma kansu suna Ahlus Sunna. Su ne wanda in ka ji sun ce a kashe Kirista, to su ne ke wannan magana. Abin da ke faruwa shine, su ma yanzu ba mun yafe su ba ne wai shikenan, a'a, muna nan yanzu muna musu wankin ƙwaƙwalwa, muna gyara su. In sun gama gyaruwa za ku ga mun zo da suna. Ba wai kwata-kwata ba mu son su ba, halin su ne ba mu so. Amma su ɗin mutane ne, muna son su. Halin su muke so su bari. Yanzu muna nan muna tarnabe shi, muna gyara su. In mun wanke kwakwalwarsu suka daina tunanin kisa, da an fara magana a masallaci ka ce kisa, kisa, da ka ji ana faɗin kisa, to masu irin wannan aƙida. Saboda haka su ma yanzu muna masu ritaya ne, za su daina wannan halin. Idan ma su manyan su Ba su bari ba, kila suna da wani abu da suke samu na duniya. To yaran da ke bin su za mu wayar musu da kai, mu ce mu rungumi zaman lafiya. Saboda haka za su ƙyale su ne in sun ga ba kowa wurin su, shikenan, ko su dawo ko kuma su gama sauran rayuwarsu su mutu su bar sauran 'ya'ya kuma su zauna lafiya. Ina fata mun gane. Ni mutumin Masussuka ne, a Masussuka na tashi. A Masussuka ina da abokai waɗanda abokanmu ne, Kiristoci ne. Farko wanda ya fara zuwa Kirista a Masussuka sunansa Dennis, shi kaɗai ne Kirista duk Masussuka, kuma yana zaune ya zama abokin mutanen garin, kuma ba musulmi ba ne. Ana nan ya zo da yaron sa Ima. Ana nan akwai wani Bala'ola wanda shi Bahaushe ne, Hausa yake, kuma Kiristoci ne. Akwai wanda ake ce mai Isiyan Mama, akwai wani sunansa Malam Bindi ake ce mashi, Bahaushe ne kuma Kirista. Amma duka muna zaune lafiya da su har yanzu, kuma akwai zumunci a tsakaninmu, saboda za mu kwana gidansu su zo su kwana gidanmu. Sai muka ce, to wai ya za a yi wannan abun ba za mu iya dawo da shi ba? Kuma su wannan da muke gaya muku, waɗanda suke kiran kansu musulmi amma suna ta kawo mana ta'addanci, ai kun ga ku suna cewa ku kafirai ne, kamata ya kashe ku. To mu ma ga mu nan muna sallah, sunan mu kafirai wurin su. Muna azumi, muna da masallaci, mun ma fi su sanin Qur'ani din. Amma ni ɗin nan yanzu da nake ɓangaren Quranic Believers, sunana kafiri a wurin su wannan masu kiran kansu Ahlus Sunna. Haka yan Tijaniya ga su, su ma sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Qadiriyya sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Shi'a sunan su kafirai a wurin su. To dan sun kafirta ku kuma jin haushi, mu ma sunan mu kafirai wurin su kuma muna sallah. Saboda haka kada dan sun yi maku abu ku riƙa cewa wai dukkan musulmi haka halin mu yake, ba haka ba. Mu a addinin Musulunci Allah ce mana ye wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah ce mana ye ba wai mutum ba, dabba ma kawai wannan ba a yadda haka kawai ka ɗauki abin jifa kawai ka jefi dabba. A'a, ya halatta idan buƙata ta kama za a yanka a ci, wannan daban, amma haka kawai dai ka ɗauki abin bugu ka bugi dabba, Allah ce mana a'a, illa umamun amsalukum. Su ma halittu ne irin ku, yadda in an tsunkule ka haka ba za ka ji daɗi ba, in an mare ka ba za ka ji daɗi ba, in an buge ka ba kai komai ba za ka ji daɗi ba. To sai Allah ce dabba ma kar ka yi mata haka. To addinin da ya ce dabba ma kar a yi mata zalunci, ina ga kuma mutum wanda yake tafiya mai hankali? Saboda haka ina so in gaya muku irin abun da ya faru a jihar Filato, mu muna son jinin da sauro zai sha ba za a ƙara zuddawa a Filato a kan rikicin ƙabila ko addini. Abun da ke gabanmu shine duk inda ka haɗu da musulmi kai Kirista, ka gane wannan mutum ne mai son zaman lafiya tsakanin kai da shi. Ranar Kirsimati a baya abin da ke faruwa shine mun san ranar Kirsimati haka ake ɗaukowa a zo a kawo mana abinci mu ci abinci. Kuma Qur'ani ce mana ye ranar Kirsimati kan ma ka tambaya wai ya aka yanka, waye yanka, ba ruwanka da wannan. Allah ce al yawma uhilla lakum tayyibatu wa ta'amukum hillun lahum. Shin idan za ka ci abinci ba wai kana tsoro ka yi ma Allah laifi ba ne? To Allah ya ce ka ci. Haka mu ma kuma ranar sallah mu haɗu a hidima tare. Wannan zaman lafiya na 80s 70s da yarda Allah za mu dawo da shi ne. Kuma mun yadda muna iyawa. Wai wanda bai da gaskiya ma ya ce zai iya har ya kawo rashin zaman lafiya, ina ga mu da muna da gaskiya, mun yadda kawai za mu iya wannan aiki. Allah ya kuma a cikin aikin nan ba fitina, ba neman kowa da rigima. Kawai abin da muke nema shine ɓangarorin nan duka su ba mu haɗin kai. Farko hukuma ta ba mu haɗin kai. Wannan adalcin muna so ya shiga har ɓangaren hukumomi. Ana samun Kirista wanda amma shi cikin musulmi yake, sai ya je ya yi makaranta, wai sai ya gaza samun aiki saboda mi? Saboda wai shi Kirista ne. Ko kuma musulmi yana zaune cikin Kirista, shi kuma ya rasa aiki, ya je ya yi karatu saboda me? Saboda wai shi musulmi ne. Ya kamata ya zama duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, za ka iya zuwa ka samu aiki a ko'ina. Akwai abin da za mu lura da shi bayan wannan, shi idan mutum yana ganin cewa shi tsakiyar Kiristoci yake, saboda haka gabar da yamma ko ina Kiristo ne, shi ma Kiristan ne, wai ina zuwa sai ya zo cewa idan wani musulmi ya zo sai ya tsangwame shi saboda shi tsakiyar Kiristoci yake.
Kar ka manta akwai ɗan uwanka, shi kuma Kirista ne, yana can tsakiyar Musulmi, nan yake rayuwa, nan yake ci, nan yake sha. Idan ka zo ka cutar da wani musulmi nan, ka cuci Kiristan ka da ke can tsakiyar Musulmi. Haka shi ma musulmi ya kamata ya kalli wannan abun. Idan wani Kirista ya zo shi kaɗai a nan, sai ka zo ka tsangwame shi saboda ganin cewa ai shi kaɗai ne nan. Kar ka manta akwai naka kai ma musulmi yana can Enugu ko Anambra ko Ogun ko Osun ko O ɗin nan da yana can a wuri. Duk abin da kai shi kai yi mawa. Saboda haka ina son mu gina wannan tubali. Daga ƙarshe, saƙon da zan aika shine a wurin masu kuɗi da masu mulki cewa duk yadda muke so mu kawo zaman lafiya, to muna da buƙata kuma ta cewa a samar da masana'antu. Duk tsofin masana'antu da gare mu, a yi ƙoƙari a tada su. Waɗanda kuma babu, a yi ƙoƙari a ƙirƙira mana sababbin masana'antu don a riƙa samun aikin yi. Wannan zai taimaka ɓangaren kawo mana zaman lafiya. Matuƙar babu aikin yi, mutum ya zanne baya komai, to zuciyar shi za ta riƙa tuno masa abubuwa da yawa. Amma matuƙar kana da wani abu da zaka tashi ka je ka yi, to kullum kana tunanin abin da zai kawo maka ci gaba ne. Duk abin da ka sani a ƙasar nan Najeriya muna da shi. Abin da muka rasa kawai shine rishin sanin ciwon kanmu. Amma muna da ma'adanai, muna da man fetur, muna da wurin noma, duk abin da ka sani muna da harkoki na kiyo. Amma me matsalar mu shine ya za mu yi mu kanmu ya zama mun taimaki kanmu, muna da tsari kyakkyawa, ya zamto kowa ya daina jin haushin kowa. Ka yadda cewa wannan yadda ba ka so ya cuce ka, to kai ma ka cuce shi. Duk abin da ba ka so ka yi a yi maka, to me yasa za ka yi wani? Ku gaya mana, akwai wanda yake so a zage shi? Ya aka ka zage wani? Akwai wanda yake so a mare shi? Dan mi ka mari wani? Akwai wanda yake so a kashe shi? Dan mi ka kashe wani? Akwai wanda yake so a yi mai wulakanci? Dan mi ka wulaƙanta wani? Akwai wanda yake so a zagi addinin shi? Dan mi ka zagi addinin wani? Saboda haka wannan shine ƙarshen muhadarar da ke tsakaninmu, saboda lokaci ya matso da za mu wuce. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan titibirin da ya guje wa muƙabala ya gudu, wai ya tafi Jos, ya je neman haɗin kai da arnan Jos. Sha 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 a shasha, ane maka dariya baka sani ba. Wai yanzu mutanen Jos zaka je ka cewa wai musulmi ne suke faɗa da arnan Jos? Ai ko arnan Jos ya san ƙarya ne ka ce wai musulmai ne suke takalarsa da faɗa. Ko arnan Jos ya san, in dai zai wa kansa adalci, wallahi ya san ƙarya ne, fitinar Jos ba musulmai ba ne suke haɗa ta. Wa ke haɗa ta? Arnan Jos ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, lokacin mulkin Obasanjo, ba sai da ya cire gwamnan Jos Joshua Dariye ba, ya sa state of emergency. Obasanjo menene? Kirista ne. Gwamnan nasu na lokacin menene? Kirista ne. Amma Obasanjo ya ga barnar da suke wa musulmai, ya aje maganar addinancin, ya kawo doka da oda, ya cire gwamnan su. Amma yau zaka je ka ce wai musulmai ne wai suke, saboda wai a sakarcinsa ma, wai ai da da musulmai da arna wai lafiya ake zaune wajen 80s 70s. Wai sai da 80s 70s, yana nufin wai sai da Izala ta zo. Kifi na ganin ka mai jar koma, in ka isa ka haihu ka fito ka ce Mai Tatsi ne ba ɗan ta'adda ba ne. Mun san dai duk munafurcinka, aƙidar ka ɗaya da Mai Tatsi ne. To Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne? Mu ji amsar daga bakinka. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring ɗin Mai Tatsi ne a matsayin me? Ɗan ta'adda. Kai kuma daga ƙungiyarsa ka fito. Kuma har ɓoyewa kuke, ba kwa so a yi me? A yi maganin Mai Tatsi ne. Ba kwa so a tuna. Ɗaya daga cikinku ya ce duk wanda yake zagin Mai Tatsine a cikinku ɗan uba ne ba ɗan uwa ba. Ku abin da kuke cewa Mai Tatsine ma zaluntarsa aka yi. Tantirin ɗan ta'adda. Kuma ka ba mu labari, Mai Tatsine ɗan Izala ne? Da'awar Izala Mai Tatsine ya zo da ita? Da'awar me? Ƙur'ani zalla. Da'awar Ƙur'ani zalla ita Mai Tatsine ya zo da ita. Kuma gaya mun mutanen da Mai Tatsine bai kashe ba. A yaƙin Mai Tatsine waye ba a kashe ba a Kano? An kashe musulmi, an kashe arna, kowa. Amma saboda ka raina wa mutane hankali, ka san ɗaukakan biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa, ana kallo, ana masa dariya bai sani ba. Amma wannan tsofaffin da suke zaune kiristocin a gaban ka dariya suke maka. In dai akan kes ɗin Jos ne, nan Gonin Gora, hanyar da in ka bar Kaduna za ka tafi Abuja, ba wani gari ba ne ana ce da shi Gonin Gora. Me ake yi wa mutane a wajen?
Idan arnan suka ga dama kawai za su fito su tare hanya su ta yanka mutane. Sojoji sai da suka dira musu a lokacin Obasanjo, sun kashe soja, sai da aka je aka maganin su. A lokacin mulkin Malam Nasiru El Rufa'i ya je garin bayan sun yi ta'addanci, ya rantse ya ce wallahi in suka sake yi sai ya tashi garin. Tun daga lokacin ba su sake ba. Musulmai ne suke wannan? Yan izala ne suke wannan? Saboda ka raina wa mutane hankali, saboda kawai ka ɗauke hankalin mutane daga muƙabala. Wai gwamnatin Katsina ba za a yi muƙabalan nan ba ne? A yi muƙabalan nan ya sake samun ƙarfi in ya isa ya ci gaba da wa'azin. Amma raina hankalin mutane yake, yana ta tsalle-tsalle, wai har ya shiga Jos. A'a, wannan aiki a Najeriya ba komai ba ne, neman arna ne su zo su taya shi a ce ai mai zaman lafiya ne, kar ai muƙabala da shi. Wallahi duk zille-zillen ka in ka kai tarwaɗa muna kallon ka. Ba wai Jos zaka je ba, wallahi in sama ta bakwai zaka je ba za ka taɓa ruɗan mu ba. Mu dai muna nan muna jiran muƙabala in ka haifu. Me na gudun muƙabalan nan ne dan Allah? Ba amma bai taki gaskiya ba ne. Wallahi cikin ruwan sanyi na rantse muku da Allah, yanzu ya fi son a ce 'yan sanda su kama shi ya kwana a sel akan mu haɗu da shi a filin muƙabala. Wallahi. Saboda mai kwangilar da ruɗin mutanen da ake da komai, wallahi da an zauna muƙabala magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Kuma abin da yasa muke sako gwamnati a ciki ba neman taimakon gwamnati muke ba, saboda mun san in ba gwamnatin ce ta taso shi ba ba zai ba. Duk wani makaryaci da ahli sunna suka ce zo mi muƙabala baya zuwa. Sai gwamnati ta yi masa tara-tara ta taro mana shi. Amfanin da gwamnati kawai za ta yi mana kenan. Ba ma buƙatar mai girma gwamnan Katsina ya ja mana aya ko ya ja mana hadisi, mu dai kawai ya sa a tare mana shi kai ya gudu. Shikenan. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani addinin mu yana da ka'ida, kuma wannan shine addinin. Komai a ce maka ga yadda za ka yi, ga yadda ba za ka yi ba, wannan shine addini. Idan ya zama duk abin da zuciyarka ta yi garaya maka shi kake yi, to ba addini kake ba, me kake yi? San zuciya kake yi. In ya zama biki a yi maka kayi, to ba addini ba kenan, ya zama biki. Shine Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Baka ganin wanda ya shi addini a wajensa son zuciyarsa ne? In abu ya masa arai zai yi, in bai masa ba ba zai ba. To addinin Allah ba haka ba ne ba. Da yawan abin da zaka ce kana so ka yi, Allah ya ce ba haka nake so ba. In dai kai mai addinin ne na gaskiya, sai ka bar naka ka bi na Allah. Da yawa abin da kai kake ganin daidai ne a wajen Allah ba daidai ba ne. Da yawa abin da kake ganin ba daidai ba ne a wajen Allah shine daidai. Wannan shine addini. Da haka ya ku abokan zaman mu wanda ba musulmai ba da 'yan bid'a, kar ku ga muna cewa kaza ayi kaza kar ayi, bayin kanmu ba ne, addinin kenan. Domin wannan ka'idar 'yan bid'a ma suna amfani da ita. Ai su wani ba sa faɗa da mu akan maulidi, da haka muna tare da su. Kai kawai saboda ba a yi faɗa da kai akan maulidi ba shikenan kowace shiriri ta ma kana tare da ita. To ya zama ba addini kake ba, biki kake yi. Kamar shehun da ya ce ne, to ai abin da ya sa muka ce gwanda a zaɓi kafiri akan ɗan izala, shi ɗan izala bai ma san Shehu, shi kafiri bai ma san Shehu Tijjani ba bare ya zage shi. To amma kuma kafiri ya san Allah ya zage shi. Kai a wajenka da a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani gwanda a zagi Allah. Zaka iya abokantaka da mai zagin Allah, amma ba za ka yi abokantaka da mai zagin Shehu Tijjani ba. Wai a ɗauka in ma an zagi Shehu Tijjani, aka zage shi aka ce masa me? Me aka ce masa? Kawai ta aka yi kaza da Shehu Tijjani ya ce, ina aya ina hadisi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan fa shikenan laifin mu. Wannan ba shine addini ba. Mu gane addini daban, biki daban, son zuciya daban. Shi addini ba biki ba ne, addini ba son zuciya ba ne, addini Allah ya ce ne, annabi ya ce. Shikenan magana ta ƙare. In Allah ya wai abincin Kirsimetin nan ta wani abu da masu magana suke cewa, wato shi kiɗa ko malam baya cewa ba daɗi sai dai ce me ba kyau. To wai abincin Kirsimetin nan inda son zuciya ne, waye ba zai so ya buga ba? To amma aya ta hana, sai a haƙura. Ko ba haka ba? Kuma bin Allah maganin wayo Allah. Bin Allah maganin wayo Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna.
Mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan titibirin da ya guje wa muƙabala ya gudu, wai ya tafi Jos, ya je neman haɗin kai da arnan Jos. Sha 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 a shasha, ane maka dariya baka sani ba. Wai yanzu mutanen Jos zaka je ka cewa wai musulmi ne suke faɗa da arnan Jos? Ai ko arnan Jos ya san ƙarya ne ka ce wai musulmai ne suke takalarsa da faɗa. Ko arnan Jos ya san, in dai zai wa kansa adalci, wallahi ya san ƙarya ne, fitinar Jos ba musulmai ba ne suke haɗa ta. Wa ke haɗa ta? Arnan Jos ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, lokacin mulkin Obasanjo ba sai da ya cire gwamnan Jos Joshua Dariye ba, ya sa state of emergency. Obasanjo menene? Kirista ne. Gwamnan nasu na lokacin menene? Kirista ne. Amma Obasanjo ya ga barnar da suke wa musulmai, ya aje maganar addinancin, ya kawo doka da oda, ya cire gwamnan su. Amma yau zaka je ka ce wai musulmai ne wai suke, saboda wai a sakarcinsa ma, wai ai da musulmai da arna wai lafiya ake zaune wajen 80s 70s, wai sai da 80s 70s, yana nufin wai sai da Izala ta zo. Kifi na ganin ka mai jar koma, in ka isa ka haihu ka fito ka ce Mai Tatsi ne ba ɗan ta'adda ba ne. Mun san dai duk munafurcinka aƙidar ka ɗaya da Mai Tatsi ne. To Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne? Mu ji amsar daga bakinka. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring ɗin Mai Tatsi ne a matsayin mai ɗan ta'adda. Kai kuma daga ƙungiyarsa ka fito, kuma har ɓoyewa kuke, ba kwa so a yi mai a yi maganin Mai Tatsi ne, ba kwa so a tuna. Ɗaya daga cikinku ya ce duk wanda yake zagin Mai Tatsine a cikinku ɗan uba ne ba ɗan uwa ba. Ku abin da kuke cewa Mai Tatsine ma zaluntarsa aka yi, tantirin ɗan ta'adda. Kuma ka ba mu labari, Mai Tatsine ɗan Izala ne? Da'awar Izala Mai Tatsine ya zo da ita? Da'awar me? Ƙur'ani zalla. Da'awar Ƙur'ani zalla ita Mai Tatsine ya zo da ita. Kuma gaya mun mutanen da Mai Tatsine bai kashe ba. A yaƙin Mai Tatsine waye ba a kashe ba a Kano? An kashe musulmi, an kashe arna, kowa. Amma saboda ka raina wa mutane hankali, ka san ɗaukakan biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa, ana kallo, ana masa dariya, bai sani ba. Amma wannan tsofaffin da suke zaune kiristocin a gaban ka dariya suke maka. In dai akan kes ɗin Jos ne, nan Gonin Gora, hanyar da in ka bar Kaduna za ka tafi Abuja, ba wani gari ba ne ana ce da shi Gonin Gora. Me ake yi wa mutane a wajen? Idan arnan suka ga dama kawai za su fito su tare hanya su ta yanka mutane. Sojoji sai da suka diran musu a lokacin Obasanjo sun kashe soja, sai da aka je aka maganin su. A lokacin mulkin Malam Nasiru El Rufa'i ya je garin bayan sun yi ta'addanci ya rantse ya ce wallahi in suka sake yi sai ya tashi garin. Tun daga lokacin ba su sake ba. Musulmai ne suke wannan? Yan Izala ne suke wannan? Saboda ka raina wa mutane hankali, saboda kawai ka ɗauke hankalin mutane daga muƙabala. Wai gwamnatin Katsina ba za a yi muƙabalan nan ba ne? A yi muƙabalan nan ya sake samun ƙarfi in ya isa ya ci gaba da wa'azin. Amma raina hankalin mutane yake, yana ta tsalle-tsalle. Wai har ya shiga Jos. A'a, wannan aiki a Najeriya ba komai ba ne, neman arna ne su zo su taya shi a ce ai mai zaman lafiya ne, kar ai muƙabala da shi. Wallahi duk zille-zillen ka in ka kai tarwaɗa muna kallon ka. Ba wai Jos zaka je ba, wallahi in sama ta bakwai zaka je ba za ka taɓa ruɗan mu ba. Mu dai muna nan muna jiran muƙabala in ka haifu. Me na gudun muƙabalan nan ne dan Allah? Ba amma bai taki gaskiya ba ne. Wallahi cikin ruwan sanyi na rantse muku da Allah, yanzu ya fi son a ce 'yan sanda su kama shi ya kwana a sel akan mu haɗu da shi a filin muƙabala. Wallahi. Saboda mai kwangilar da ruɗin mutanen da ake da komai, wallahi da an zauna muƙabala magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Kuma abin da yasa muke sako gwamnati a ciki ba neman taimakon gwamnati muke ba, saboda mun san in ba gwamnatin ce ta taso shi ba, ba zai ba.
Duk wani makaryaci da Ahlus sunna suka ce zo mu muƙabala, baya zuwa. Sai gwamnati ta yi masa tara-tara ta taro mana shi. Amfanin da gwamnati kawai za ta yi mana kenan. Ba ma buƙatar mai girma gwamnan Katsina ya ja mana aya ko ya ja mana hadisi, mu dai kawai ya sa a tare mana shi kai ya gudu, shikenan. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani addinin mu yana da ka'ida, kuma wannan shine addinin. Komai a ce maka ga yadda za ka yi, ga yadda ba za ka yi ba, wannan shine addini. Idan ya zama duk abin da zuciyarka ta yi garaya maka shi kake yi, to ba addini kake ba. Me kake yi? San zuciya kake yi. In ya zama biki a yi maka kayi, to ba addini ba kenan, ya zama biki. Shine Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Baka ganin wanda ya shi addini a wajensa son zuciyarsa ne? In abu ya masa arai zai yi, in bai masa ba ba zai ba. To addinin Allah ba haka ba ne ba. Da yawan abin da zaka ce kana so ka yi, Allah ya ce ba haka nake so ba. In dai kai mai addinin ne na gaskiya, sai ka bar naka ka bi na Allah. Da yawa abin da kai kake ganin daidai ne a wajen Allah ba daidai ba ne. Da yawa abin da kake ganin ba daidai ba ne a wajen Allah shine daidai. Wannan shine addini. Da haka ya ku abokan zaman mu wanda ba musulmai ba da 'yan bida'a, kar ku ga muna cewa kaza ayi kaza kar ayi, bayin kanmu ba ne, addinin kenan. Domin wannan ka'idar 'yan bida'a ma suna amfani da ita. Ai su wani ba sa faɗa da mu akan maulidi, da haka muna tare da su. Kai kawai saboda ba a yi faɗa da kai akan maulidi ba shikenan kowace shiriri ta ma kana tare da ita. To ya zama ba addini kake ba, biki kake yi. Kamar shehun da ya ce ne, to ai abin da ya sa muka ce gwanda a zaɓi kafiri akan ɗan izala, shi ɗan izala bai ma san Shehu, shi kafiri bai ma san Shehu Tijjani ba bare ya zage shi. To amma kuma kafiri ya san Allah ya zage shi. Kai a wajenka da a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani gwanda a zagi Allah. Zaka iya abokantaka da mai zagin Allah, amma ba za ka yi abokantaka da mai zagin Shehu Tijjani ba. Wai a ɗauka in ma an zagi Shehu Tijjani, aka zage shi aka ce masa me? Me aka ce masa? Kawai ta aka yi kaza da Shehu Tijjani ya ce, ina aya ina hadisi. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan fa shikenan laifin mu. Wannan ba shine addini ba. Mu gane addini daban, biki daban, son zuciya daban. Shi addini ba biki ba ne, addini ba son zuciya ba ne, addini Allah ya ce ne, annabi ya ce. Shikenan magana ta ƙare. In Allah ya wai abincin Kirsimetin nan ta wani abu da masu magana suke cewa, wato shi kiɗa ko malam baya cewa ba daɗi sai dai ce me ba kyau. To wai abincin Kirsimetin nan inda son zuciya ne, waye ba zai so ya buga ba? To amma aya ta hana, sai a haƙura. Ko ba haka ba? Kuma bin Allah maganin wayo Allah. Bin Allah maganin wayo Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.